Uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Afuwan, kamar yadda muka yi alkawari cewa za mu ɗan yi tsokaci bisa abin da ke faruwa wanda yake ta trending a social media, bisa waɗansu kalamai da professor, ko in ce associate professor Abdullahi Baffa Garkuwa ya faɗi a Bauchi, wanda wannan magana ta tada ƙura matuƙar gaske, ta yamutsa hazo. Abun mamaki, har waɗanda ake ganin su kamar malamai sai suka ƙara ruɗewa, ko dai dama ilimin yana da ƙaranci, ko kuma ba a fahimci karatun ba. To wannan ƙadiyya wacce ta taso wanda associate professor ya yi ake ta cece kuce a kanta, wanda yan uwa ba su da buƙatar dai sai an maimaita ta, amma akwai waɗanda ta yiwu wataƙila ba su ganta ba, don haka za mu ɗan sa ta kaɗan da Allah a ji. Bayan an ji, sannan sai mu ce wani abu a kai. Da fatan za a saurara kuma za a ji abun da ya faɗa, sai mu ɗora. Kuma kafin bidiyo ya fara playing, lallai wato abun kamar ya ba mu ɗan mamaki kaɗan, saboda ganin yadda wato waɗansu da yawa muke ganin su a matsayin malamai, kamar wannan abu ba zai iya yamutsa hazo ko ya tada ƙura ba, amma sai muka ga kuma abun ya yamutsa hazo, ya tada ƙura ƙwarai da gaske. To amma dai ba za mu yi mamaki ba, saboda yanayin mutane daban-daban ne, kuma yanayin fahimta daban-daban ne. So amma zan sa muku bidiyon, da Allah sai a yi haƙuri a ɗan saurari bidiyon yanzu kafin mu ɗora insha Allah. Ga abin da yake faɗi.
Amma da yawa daga cikinmu ba mu natsu mun karanci wannan mafitan da ya yi wa duniya proposal da ya wanda yake kuma mafita ne wanda aka sa aka wato ɗauko shi kacokan daga cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan duka aiki ne mai girma akan matasa, kamar dai yadda duka ya yi bayani, babu wani abin da za a ƙara akan jawabinsa. Za mu nemi, muna da malamai biyu, to ban sani ba mu ba su minti biyu ne ko Dr. Hamza, tun da shi nan gidansa ne, ba fa dan Dr. Garkuwa, Professor Garkuwa ma ba gidansa ba, amma dai na tabbatar an saba ganin Dr. Hamza nan. To ina ganin lokacin
Sai a mana ahuwa saboda bidiyon yana ɗan faɗi, amma dai za mu bari ku ji, sai a haƙuri ga abin da yake cikin bidiyo ɗin.
Za a ba Professor Garkuwa minti 3, sai Dr. Hamza ya ƙarasa. A sai ka ce wani Allah sai ka ce wani insha Allah. Komai kankantansa, Allah ya saka da alkhairi. A ɗan kaɗan, ko da minti 2 ne. Allah ya bada.
Ka dawo nan, dawo nan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد. Lokacin da na fara ganin Professor Makari, sai nake ta tunanin wannan wani irin mutum ne, saboda ni dai ban taɓa gani a wannan lokacin mutumin da Allah ya shiga sha'anin shi ya ɗaga darajarsa zai iya saukowa level ɗin kowa irin Professor ba, wanda hatta waɗanda ba sa ƙaunarsa sun yadda wajen mu'amala a bar magana. Ana cikin haka sai na hango wani ɗan ƙaramin Professor Makari again, shine Sheikh Junaid. Sai na ce to akwai wani abun da wa'innan suke bi. Sai daga baya na gane wato tarbiyya ce wanda aka samo ta daga can tsatson Sheikh Ibrahim Inyas, saboda mutane ne wa'inda duka lokacin da suke magana za ka ji maganan yakan shiga direct cikin zuciyarka, baya buƙatan wani kwane-kwane.
To wannan sai na gane cewa a tazkiyatun nafs shine abin da malam ya sa a gaba, kuma yana ƙoƙari kwatanta wato abin ya haɗa shi da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake so. Shi yasa muke ganin idan ka kasance da Allah, man kana ma Allah kana Allahu ma'ahu. In ya zamana ka zama na Allah, ka bar Allah a cikin al'amarinka, sai ka ga kullum Allah yana cikin hidimarka. Kamar yadda yanzu malam suka yi ta ba da kissa da wato tarihi da abubuwa na al'ajabi wanda Sheikh Ibrahim Inyas ya bari a rayuwa, wanda sai yanzu ilimi yake isowa. Kai ka san akwai wani abun da Allah ya bari ne a isar, saboda ba kawai zunzurutun tunani ba ne. In ka shiga ɓangaren falsafa, sai ka ga aikin da aka yi a nan abun mamaki ne. In ka shiga ɓangare da yake maganan gyaran zuciya, sai ka ga dama maganganu da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa, saboda Allah ya gaya mana qad aflaha man zakkaha. Ai zuciyan wanda ya inganta ta, ya ciccire wato ƙazantar da take cikin zuciya, to wa'annan su suke rabuwa, saboda zukata sukan rabu kala-kala. Akwai zuciya wanda take ammaratun bisu, wanda ita kullum abin da za ta yi ta sa ka shine kai ta ɓarna. Amma na zuciyar da kuma za ta kai ka ka haɗu da Allah Tabaraka wa Ta'ala shine illa man atallaha bi qalbin salim, sai zuciya wanda take wankakka, tsarkakakka, wanda a iya kyautata zato da muke wa malumanmu, har dai shi Sheikh Professor Ibrahim Makari shine yana daga cikin maluma a Najeriya wanda zuciyarsu take tsarkake. Abubuwa da yawa ya yi wanda na san ordinarily malamanmu ba za su ma ba. Ni dai Allah ya sani ban taɓa ganin Sheikh Sharif Ibrahim Sale ba tun da nake duniya. Wata rana kawai na gaya wa malam, wallahi sai ya kai ni, sai ina ganin kamar ina gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda natsuwar da na gani, shigowar da na shigo wajen, ni kaina na ji ina rawa. Akwai maganan da malam kuma ya gaya mai hidima da nake yi, Allah karɓa mana, na almajirai. Addu'ar da ya min, ina ga shi yasa aka yi ta duka na na gagara kaiwa ƙasa.
Sama sama har abada insha Allah.
To alhamdulillah, yan uwa, an saurari takaitaccen jawabin da shi Professor Abdullahi Baffa Garkuwa yake bayani abun da ya tada wannan maganganu da ake ciki a yanzu kenan. Kuma ai haƙuri, akwai wanda yake gaya mun a yanzu bayan fara wannan program ɗin cewa ya tashi daga associate professor ya zama professor. To a yi mana haƙuri, a rubutun mun rubuta, amma za mu gyara, ya zama professor, Allah ya ƙara masa ɗaukaka. To yan uwa, wannan kalamai da aka ji su ne ainihin kalaman da suka taso cewa da ya je gaban Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu anhu, yana zaune, ji yake yi kamar yana zaune a gaban manzan Allah. Iya wannan kalmar ita ta da ƙura, kamar yana zaune a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To za mu yi magana akan wannan kadiyar, duk da alhamdulillah malamanmu da yawa sun yi magana. Wato abu ne wanda yake a fili cewa mutum ya shiga wani yanayi ko ya shiga wani hali, ya ce yana nan yana zaune kamar yana gaban Allah ko yana gaban manzan Allah, ba bakon abu ba ne. Yana nan za a kawo dalilai da yawa in Allah ya yarda, amma kafin mu je ga wannan, kawai dan tsokaci ne zan yi kaɗan akan shi Professor Abdullahi Baffa Garkuwa. Abun da yasa zan yi magana a kansa, mutum ne wanda a nan Gombe tare muke, mutum ne mai mu'amala mai kyau, mutum ne wanda yake zaune da kowa cikin mutunci da mutuntawa. Alhamdulillahi, wannan duk wanda yake mu'amala da shi zai gaya ma wannan. To alhamdulillah, mun sani dai ɓangaren sa ɓangare ne na ɓangaren Wahabiyya, to amma dai yana da mu'amala kuma ba abun da ba ma yi tare da shi. Allah saka masa da alheri. Musamman lokacin da Allah ya ba shi dama ya riƙe kujera ta BESDA a farkon gwamnatin mai girma gwamnan Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Lokacin da ya riƙe wannan kujera ta BESDA, ya ƙara alaƙanta tsakaninsa da almajirai, kuma alaƙa mai kyau, kuma almajirai sun amfana da yanayinsa da kuma damar da Allah ya ara mar. Allah saka mai da alheri. Wannan shine dalilin da yasa muke mutunta shi, muke ganin sa da kima da daraja.
Abun da za mu ɗan gaya mar shine ya yi haƙuri. Wato waɗannan maganganu da ya yi maganganu ne na gaskiya, shi ma ya san gaskiya ne, tunda har ma cikin abin da yake faɗa, idan kana jin maganganun bayin Allah za ka ji suna shiga cikin zuciya. Shine abun da ya jawo shi waɗannan maganganu. Amma bisa abun da muke fahimta mu a matsayin mu na ɗalibai kuma waɗanda muke wannan gari na Gombe, akwai waɗansu kalamai da ya yi lokacin da ya je Kano gaban Alƙasim Hotoro, cewa wato an jujjuya magana ne saboda sha'anin siyasar mu ta Gombe, wanda shi ya faɗi wannan. Lalle babu shakka shi a Baffa Garkuwa ya faɗi wannan a gaban Alƙasim Hotoro lokacin da ya kai masa ziyara ko kuma lokacin da ya je tuba, domin za mu iya kiran abun da ya je tuba ne. To cikin bayanansa ya yi bayanin cewa lallai waɗannan maganganu an juya su sun koma siyasa a cikin maganganun da ya faɗa ɗin. To ‘yan uwa, akan wannan nukɗan nake so zan ja hankali shi professor, tunda ya fahimci cewa akwai siyasa a cikin lamarinsa, shi ɗan siyasa ne. Tunda ya yadda shi ɗan siyasa ne, to da zan ba da shawara ya yi haƙuri ya tsaya a layin siyasar, ya ɗan yi tawakkufi akan sha'anin malanta da kuma abun da zai jawo masa cece kuce. A yi haƙuri, ga wata kalma da ya faɗa wanda zan ɗan ɗora muku.
Ganewa da shi. Na ce musu lokacin da na fara ganin Profesa Makari, a yadda yake da natsuwa, duk wanda ya san Profesa Makari ya san yadda yake mu'amalarsa da yadda yake tarban mutane. Sai nake cewa sai daga baya sai na ga wani ɗan ƙaramin Profesa Makari shine Junaidu, wanda na ce sai na ga ɗan ƙaramin Profesa Makari wanda shine Junaidu. To daga nan sai na ce sai daga baya sai na gane a ina suka ɗauko wa irin wa'innan abubuwan nasu. To a nan ne maganan shi Sharif Ibrahim Sale ya shigo. To shi kuma abin da ya faru, wata rana ne ana maganar mustawa ta ilimin hadisin shi, ana maganan dai yadda yake da ilimin hadisi, sai nake cewa to ni ban ma taɓa ganin shi ba. Sai ke cewa to yanzu dama zai je wajen shi. To abin da na gani ai shi nake iya sawa a raina, kuma shi zan yi magana a kai, tunda wa ma shahidina illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Abin da na gani a majalisi, yadda aka cika ɗalibai, kowa ya yi shiru, ya yi tsit, ba wanda yake magana sai shi shi kaɗai. Wajen baka sai ka yi tunanin babu kowa ma a wajen, wanda har mu muka shigo babu wanda ya ɗaga kai ma ya kalle mu, kansu duk kowa yana ƙasa ana karatu yadda dai aka sani ake yi a majalisi na ilimi. To wannan abun ne ya zo mini a rai, kuma kamar yadda abin nan a cikin Sunan Abi Dawud a Kitabu Tib, hadisin Osama wanda yake maganan ya zo ya samu Larabawan ƙauye suna yawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya akan magunguna, ya ce kai ka zata tsuntsu ne a kansu suna tsoron ya tashi kamar haka. To abun da ya zo mini a rai, sai ni nake cewa, ni a karan kaina nake cewa natsuwar da na gani, saboda feelings ɗin da ni na ji kenan, ba wai ina kwatanta wato shi Sharif Ibrahim Sale da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ina maganan natsuwar majalisi da na gani, na ce kai ka zata kamar kana gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni ina faɗan ni a karan kaina, ba majalisi ba. Kuma da aka gama wannan, saboda kowa yake bin ladabi na majalisi, ko majalisin misali Imam Malik, za ka ga shi ma akan samu wannan natsuwan da sauransu, duk dai majalisi ta ilimi. To abin da ni ya zo min na faɗa, saboda abun suna da yawa, amma da ke mintunan kaɗan, Allah ya sani abin da ni nake nufi a karan kaina daban da watakila abin da ya fita, tun da ni ba ma'asumi ba ne. Akwai
To alhamdulillah, a cikin jawabansa an ji da yadda abubuwa suka faru. To shawarar da za mu ba Prof shine wato gwamutsa malanta da siyasa zai cutar da shi, kuma ya kamata ya ɗauki wa'azi daga wanda suka gabace shi. Musamman muna da ɗan takara a wannan gari namu na Gombe, wanda malamin addini ne, malamin boko ne, ya shigo siyasa, amma saboda yanayin siyasar mu a yau da yanayin yadda siyasar mu take, wallahi ba siyasar malamai ba ce. Ba wani malamin da zai shiga siyasa a irin siyasar Najeriya a yau ya tsira da mutuncinsa, babu shi. Kawai in za ka shiga siyasa, ka shirya ka shiga siyasa, amma ka sani duk wani ƙalubale na rashin mutunci za ka haɗu da shi. Zagi, wanda bai kai ba ya zage ka, wanda bai kai ba ya ci mutuncinka, amma ƙazafi, amma ƙage, wannan dole za ka haɗu da wannan saboda yanayin siyasar haka take. To saboda haka shi Professor Garkuwa muna da kyakkyawan alaƙa mai kyau tsakaninmu. Da haka abin da muke bashi shawara, tunda Allah ya sa yana da alaƙa da almajirai, ya yi haƙuri, idan siyasar zai yi kawai ya siyasa. Amma idan ya alaƙanta abun da abun da ya shafi addini, to zai dinga samun irin wannan tuƙa da warwara ɗin. Saboda haka wannan abu ya riga ya faru, kuma ya ga abun da ya faru da wanda ya gabace shi, wanda ana ɗauko sabon bidiyo da tsohon bidiyo ana haɗawa, saboda kasancewar malami ba yadda za a yi tafiyarsa ta yi iri ɗaya da 'yan siyasar mu a yau. To da haka idan shi Professor Baffa Garkuwa bai kiyaye ba, zai faɗa irin wannan tarko, kuma ya zamanto ya faɗi ba nauyi, ya zama mutuncin da yake da shi ya ƙare a gaban mutane. Amma ya tsaya a matsayinsa na ɗan siyasa, to wannan ba wanda zai kalle shi a wata riga ta malami, ballantana ya ci mutuncinsa. Sannan muna ƙara ba shi shawari, shi Professor Baffa Garkuwa, kasancewan uzurin da muke mar, musamman waɗanda ba sa garin Gombe, shi ba wai professor ba ne ta ɓangaren karatun addini. Saboda haka kar a zarge shi idan ya yi wani abu na ilimi kuma an samu tasgaro a cikinsa, domin wannan abun da ya yi magana ne na ilimi mai zurfi wanda ba zai iya kare kansa ba. Shi yasa da ya yi abun ya gudu ya tafi wajen waɗansu a Kano, wajen Alƙasim Hotoro, wataƙila don su kawo mar ɗauki. To shi ba wai professor ba ne na ɓangaren ilimin addini, professor ne ina tsammanin ta ɓangaren ko physics ne nake tsammani. Don haka ba wai professor na ɓangaren addini ba, dole za mu mar uzuri. Ya fi kusa da malamai, amma kai tsaye ba za a kira shi malamin addini ba, don ba za a sa shi a cikin category malamai ba, tunda duk ɗalibi ya san mustawan iliminsa. Amma dai alhamdulillah yana da alaƙa da malamai, yana da alaƙa da almajirai, alaƙa mai kyau. Don Allah muna ba shi shawari ya bar wato alaƙanta kansa a malanta kuma da siyasa, zai zubar masa da mutunci, kamar yadda magabacinsa ya faɗa, wanda shi da kansa ya faɗi a cikin wasu maganganunsa a baya cewa wannan malami da ya fito siyasa a wannan gari na Gombe, malamai ba za su goyi bayansa ba saboda matsaloli kaza da kaza da kaza. Shi da kansa Professor Baffa Garkuwa ya faɗi wannan. To tunda ai an ce wa al'aqilu man wu'iza bi ghairihi, mai hankali shine wanda ya ɗau wa'azi daga wajen wani, abinda Hausawa suke cewa gani ga wani shi wani tsoron Allah. Dan haka da zai yiwu ya zama ɗan siyasa zalla, idan irin wannan munasaba ta haɗa shi da 'yan uwa 'yan ɗariƙa, an ce ya yi magana, kamar yadda ya faɗa a wannan bayanin nasa, ya ce ya so ya bar magana, Professor Ibrahim Makari ne ya matsa mara ya yi magana, ya ga in bai yi magana ba ya yi laifi, in ya yi magana ma ya yi laifi. To irin wannan gara ya bar maganan ya yi laifi akan ya yi irin wannan maganan da ba zai iya kare kansa ba. Wannan magana ne wanda ga ta nan, wallahi ƙarami a cikin tafiyar ɗariƙa, ƙarami ɗan ibtida'iyya wallahi zai iya warware wannan matsalar da Professor Baffa Garkuwa ya faɗa, ba wai malamai ba. To amma sai gashi ya zo ya yi maganan ya kasa kare kansa, ya ɗungumi jama'arsa sun tafi Kano, wato tudun na tsira, wajen Wahabiyawa maƙiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake ganin su ne za su iya bashi kariya. Wallahi da zai kare kansa. To amma ai ya nuna wa duniya cewa shi ba malami ba ne, tunda ya yi abu kuma ya kasa kare kansa, har ma ya faɗi a cikin bidiyonsa wanda kowa yana gani cewa da ya yi abun wanda ya fara kira Alƙasim Hotoro ya fara kira, wai yaya wannan maganan take, ya za a warware? Kaga kenan ya tsoma kansa inda ba zai iya fita ba. To muna ba shi shawara da Allah ya yi tsaya a matsayinsa na ɗan boko, a matsayinsa na ɗan siyasa, a matsayinsa na mai son almajirai, mai taimakon almajirai, ya tafi a haka. Kare shigo dagar malamai, ba zai iya ba. Tun daga yanzu ga alama ya nuna, ya faɗi maganan da ɗan ibtida'iyya a cikin ɗariƙa zai warware wallahi, amma ya kasa, ya tafi neman ɗauki Kano. To don Allah ya Tsaya a inda Allah ya tsaye da shi. Mu wallahi muna kaddara shi saboda yadda ya mutunta mu yake mutunta mu kuma. Da fatan wannan sako zai isar masa, kuma Allah sa a kiyaye. So insha Allah a haɗuwan mu na gaba za mu yi magana akan yan uwanmu yan ɗariƙa, kuma shi jagoran mu Maulana Professor Ibrahim Ahmad Makari, da kuma irin su abokanmu ko kuma ƙannen mu su Malam Junaidu, da sauran dai waɗanda ake kiransu wato alwasadiyin, wanda suke matsakaita a cikin sha'anin tafiya. Akwai shawarwari da ya kamata dukkanmu mu haɗu mu yi akan waɗannan matsaloli, amma za mu haɗu a darasi na gaba insha Allah. Darasin ƙarshe da za mu rufe na uku kenan in Allah ya yarda, wannan matsala ta cewa ya zauna yana ji kamar a gaban Annabi yake, in Allah ya yarda za mu fito da ita fili. Wallahi jahilan yan izala ma sai sun gane malaman su fanko ne in Allah ya yarda. Wallahi abu ne mai sauƙi. Saboda haka Allah ya mana jagora, Allah ƙara mana soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wai abun mamaki, wai ɗan izala ne wanda yake cewa Annabi mutum kowa, wanda yake cewa ba a cewa albarkar Annabi, wai yau shi ne yake cewa wai an ce an zauna kamar a gaban Annabi, wai yana ganin an kaskanta Annabi. To kai daga ce Annabi mutum ne kamar kowa, ai sai ka bari tunda an ce a kamar gaban Annabi, ɗauke shi a kamar kowa din, an zauna gaban kowa ne. Insha Allah za mu haɗu a darasin mu na gaba insha Allah. Wa sallallahu mubarak ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-Fatih al-Khatim wa alihi haqqa azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.